Ainihin ya fita, inda aka yi magana cewa kamar ƙungiyar ku ta kalubalanci matakin waɗansu gwamnoni na bada hutu cikin azumi. Wani ƙarin haske za ka mana dangane da wannan sanarwa?
Gaskiya wannan sanarwar da kake gani, ni a matsayina na wanda yake shugabantar Arewa, wanda kusan yawancin mu dukkan mu musulmai ne, ba mu muka fitar da wannan sanarwar ba.
Wane ne ya fitar da ita?
Shi akwai Sam Rich, wanda shine PRO na national, shine ya fitar da wannan sanarwar. Kuma bayan na ga wannan sanarwar, na kira shi, na mishi magana, na ce mishi me yasa zai fitar da sanarwa abin da bai shafi yankinsa ba, inda wani abu da ya kamata a ji bayani daga abin da ya shafi Northwest, to daga wuri na ya kamata a ji. Kuma a yanzu kuma maganar da nake gaya ma, ya yi apology na wannan sanarwar da ya fitar, saboda bai yi consulting ɗinmu ba, saboda shi maganar da nake gaya ma yanzu haka yana South South. So kaga
Amma shi halastaccen ɗan ƙungiya ne?
Halattaccen ɗan ƙungiya ne su.
Ita wace ƙungiya kenan?
Ƙungiyar NANS kenan, National Association of Nigerian Students, NANS. Shi PRO ne amma na national body.
Ok, na ƙasa baki ɗaya.
Ba na zone ba, yauwa.
To amma wannan labarin da ita, kamar ka karanta labarin turancin?
Na karanta.
Wace jarida ce ta buga shi?
Punch, jaridar Punch ta fitar da wannan labarin. Kuma a yanzu magana da nake gaya ma, na bincika gaba ɗaya duka jihohin nan namu, maganan ma da ake ai ba tertiary institution aka dakatar ba. A bisa al'ada dama can a baya ana dakatar da wanda suke secondary school. Mu da muka taso tun a baya mun san muna secondary school, wani lokacin ba mu azumi a makaranta. Amma dai tertiary institution ba wacce aka rufe.
To amma comrade, ba da jima wannan ba wata sanarwa da aka rubuta an yi magana cewa kamar daga ƙungiyar ku ta NANS ne, kuna magana cewa DCL Hausa ta yi muku labarin ƙarya.
Eh, wannan na gani ni ma. Akwai shi sabon mai taimakawa shugaban ɗalibai, BP Special Duty kenan, shi ma na ga ya fitar da wannan sanarwar. Amma ni kaga da na fitar ban kalubalanci DCL ba, na dai ce shi wannan tweet da aka fitar ba mu tare da shi, amma ban kalubalanci jarida ba, because na yi magana da kai, na tabbatar da jarida ku ba ita ta fitar da wannan report ba, su Punch su ne suka fitar da wannan report. Kuma na yi magana da shi PRO da ya fitar da wannan sanarwar, kuma ya gaya min cewa na ma sa shi ya yi rejoinder, ya cire wannan abin da ya yi clarifying cewar mu mun gaya mai mu ne yan Northwest, mu ne abin ya shafa, ba shi ne ya kamata ya magana.
To amma shi wannan wanda ya fitar da wannan sabuwar sanarwar ya yi bincike ko ya fahimci yadda labarin ya taho ko ne?
A shi gaskiya wannan yayi ne da ka bai fahimci inda labarin ya taho ba, domin da ya san inda labarin ya taho da ba zai ba da ultimatum na cewar zai kai ku kara kotu ba. Tunda ni kaga na fara magana da DSL, kuma ban ce zan ɗauki mataki ba, kuma kun tabbatar min daga inda source labarin yake, kuma na bibiya na gani ba ku ne kuka fitar da labarin ba, kuma ɗauka kuka. So wancan abin da ya bai bincika ba, da ya bincika ina ganin ba zai fitar da wannan ultimatum ɗin ba. Kuma zan yi magana da shi yanzu haka, yana Kano, ni ma ina Kano, zan gaya masa cewar ga inda ainihin labarin yake, wannan abin da ya yi ba daidai bane ba, domin ya janye wannan ultimatum da ya ba wa DSL Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.